Bismillahir Rahmanir Rahim. Mungun Nufi. Babi na shida. Washe gari da asuba Inna ce ta fara tashi daga bacci, amma bata tashi Nuriya ba, saboda har zuwa wannan lokacin akwai takaicin abin jiya a cikin ranta. Haka ta yi sallar ta ta zauna zaman lazumi. Sai da Yaya Jidi ya shigo ɗakin gaishe da ita ya ɗan tsuguna a gabanta yana gaishe ta. Sannan ya ɗaga kansa ya kalli saman gadon da Nuriya ke kansa tana sharar barci. Ya maido da kallonsa wajen Inna sannan ya ce mata, Inna, har yanzu yarinyar can ba ta yi sallar asubahi ba da alamu. Ya ƙarashe maganar cikin sigar tambayar Inna, wacce ta ɗan haɗa ranta kaɗan. Ban tashe ta ba, ta ba shi amsa kai tsaye. Ya ɗan girgiza kansa kaɗan, ya san abin jiya ne ya sa har yau Inna ba ta sauko ba. Sai ya ɗan ɗaga muryarsa kaɗan yacce Nuriya za ta iya ji yana tashinta. Nuriya, Nuriya, tashi mana, ba za ki fita ba yau. Ga lokacin sallah ya wuce, haske ya fito. Cikin baccinta ta ji amon muryar Yaya Jidi yana faman kiranta. A hankali take buɗe idanuwanta tare da karanto addu'ar tashi daga barci. Wata zabura ta yi lokacin da ta ga haske ya faso ta cikin windon ɗakin Inna. A sukwane ta duro daga saman gadon ta nufi tsakar gida. Bakin rijiya ta nufa, ta zura guga ta ɗebo ruwa ta zuba a buta ta shige banɗaki. Ta kama ruwa sannan ta fito, ta tsugunna ta soma alwala. Bayan ta kammala alwalar ta koma ɗaki ta raɓe a can ƙarshen ɗakin ta soma gabatar da sallah. Bayan ta idar ta zauna zaman azkar. Sai dai duk ranta babu daɗi saboda makarar da ta yi a sallar asuba. Sai da ta kammala azkar ɗin lokacin har rana ta ɗan soma fitowa. Ta ja jikinta a hankali zuwa gaban Inna wacce take shafa addu'ar da ta kammala. Muryarta kamar za ta yi kuka, ta dubi Inna tare da cewa, Inna, ina kwana? Fuskar Inna ba yabo ba fallasa ta dubi Nuriya ta ce mata lafiya lau. Daga haka ta miƙe ta naɗe sallayarta za ta bar wajen. Nuriya ta yi saurin kama ƙafafuwan Inna cikin kuka take cewa, Wallahi Inna ban san shi ba, me yasa kika kasa fahimta ta? Tun jiya na gaya miki, wallahi Allah ban san shi ba. Ta ƙarashe maganar tana kuka mai tsanani. Da baya Innar ta dawo zuciyarta na zafi saboda jin kukan Nuriyyan take har cikin ranta. A natse ta kalle ta tare da furta mata, To na ji, share hawayenki haka. Ta faɗa tana aje dardumar da ta yi sallah a gefen gadon. Nuriya ta ɗan turo bakinta gaba tana mai cewa, Amma Inna fushi kike da ni har yanzu, shi yasa ko sallah ma baki tashe ni ba. Ta faɗa tare da yin kalar tausayi. Na daina, amma don Allah kada in kuma jin kin tsaya da wannan yaron. Domin ba ɗan arziki ba ne, kada ki bani kunya, mu haɗu mu ba wa marar ɗa kunya. Inna ta faɗa da kulawa. Cikin mamakin yadda Inna ta kasa fahimtar ita fa babu wata alaƙa tsakaninta da shi ta amsa mata da, Insha Allah zan kiyaye. Murmushin jin daɗi Inna ta saki tare da ficewa daga ɗakin. Nuriya ta sunkuya tana gyara gadon tare da ɗauko tsintsiya a bayan ƙofa ta soma shara. Tana tsaka da kwashe sharar Inna ta shigo ɗakin. Hannunta ɗauke da kofin koko sai tururi yake. Ɗayan hannun kuma ƙosai a kwano. Ta dire a gaban Nuriya tana mata magana. Ki ɗauka ki ci, ga ruwa can na ɗora, in ya yi zafi sai ki shiga wanka maza ki karya. Inna ta faɗa mata tana mai ficewa daga ɗakin. Sai da Nuriya ta fita waje ta zubar da sharar ta kuma wanko hannunta sannan ta dawo ɗakin. Ta zauna tare da janyo kokon da ƙosan ta yi bismillah ta soma ci a natse. Ta kammala tana mai ɗora idanuwanta a saman agogon da ke manne a bangon ɗakin. Ƙarfe 8 har da kusan kwata. A guje ta haɗa kofin da kwanon ta kai bakin wajen wanke-wanke, sannan ta dawo ta soma shiryawa a gurguje. Ta saka riga da wando da hijabi, ta sunkuya tana shafa mai a ƙafafuwanta. Har ta kammala shirinta Inna bata shigo ɗakin ba. Ta ɗauki takalminta a hannu ta fita tsakar gidan. Ɗakin Baba Sabuwa ta leƙa, Baba Sabuwa na zaune tana shan koko. Maryam na ninke kayan sakawarsu, Yaya Salisu yana cin ƙosai. Ta yi musu sallama ta gaishe da Baba Sabuwa, sannan ta gaishe da Yaya Salisu. Ta yi musu sallama ta wuce ɗakin Malam.
Sai da ta yi sallama a bakin ƙofar ɗakin Malam ta jira ya ba ta umarni a kan ta shigo. Sannan ta kuma yin sallama a karo na biyu ta shiga cikin ɗakin. Yana zaune a kan darduma ga abin kari nan a gabansa. Inna na gefensa a zaune tana cin ƙosai. Nuriyya ta tsuguna a gabansa kanta a ƙasa take gaida shi. Barka da safiya, fatan ka tashi lafiya. Ta faɗa cikin natsuwa. Da murmushi mai ƙayatarwa a saman fuskar Malam ya dubi Nuriyya tare da ce mata, Alhamdulillah, lafiya lau uwata, da fatan ke ma kin tashi lafiya. Ya tambaye ta cike da tsantsar kulawa. Ta saki murmushi ita ma ta mayar masa da martanin, Lafiya lau Malam. Kanta yana ƙasa. Ya laluba gefensa ya ɗauko gudar ₦200 ya miƙo mata. Ga shi uwata, Allah ya ba da sa'a. Ta amsa da hannu biyu ta yi masa godiya sannan ta mayar da akalar kallonta wajen Inna. Ta yi mata sallama. Da Inna da Malam suka haɗa baki wajen yi mata addu'ar nasara da fatan alkhairi. Ta fita tana mai yin murmushi zuciyarta fara tas. Babu alamun takaici ko fargaba. Da ƙafarta ta ƙarasa har cikin asibitin. Sai da ta ƙarasa ofis ɗinsu ta ajiye jakarta sannan ta ƙarasa ɓangaren su na General OPD tana duba marasa lafiya. Tunanin matar jiya na faɗo mata, a garin tausayinta ta kusan jawo kanta bala'i. Yau ba su samu kansu ba sai wajen 12 rana. Lokacin marasa lafiyar sun ɗan ragu. Ta wuce ofis ɗinsu ta ɗauko kuɗin ta ƙarasa wajen masu sayar da ruwa ta sai guda biyu. Ta dawo ofis ɗinsu ta zauna tana sha. Zuwa wannan lokacin ta ɗan sami hutu wajen 12:30. Ta fita. A nan suka yi idanu huɗu da su Hassana suna zaune suna dube-dube. Suna kallon ta suka washe baki suka miƙe tare da ƙarasowa wajenta. Bayan sun gaisa a mutunce suka ce, Ummansu ce ta aiko su a kan su ba ta haƙuri tare da yi mata bayani a kan cewa ma ta samu wata nas a nan maƙotansu za ta mata allurar. Cikin mutuntaka ta yi musu fatan alkhairi. Sannan suka yi sallama ta wuce wajen bencin da suke zama. Zaki tun da ya sallar asubahi ya koma barci, yau wata irin kasala yake ji a cikin jikinsa. Yana jin wayarsa tana ringin amma bai ɗauka ba. Wajen 9n safiya Ummi ta shigo cikin ɗakin nashi. Tana tsaye ta ɗan dube shi bayan ta yi sallama ta ce masa, Yau ba za ka fita ba ne? Ya ɗan miƙe a hankali ya dube ta yana cewa, Ummi mun tashi lafiya? Ta yi murmushi ta ce masa, Lafiya ƙalau. Na ce yau ba za ka fita ba ne? Ya ɗan sosa kanshi kaɗan tare da cewa, Zan fita amma ba yanzu ba. Ta dube shi da kyau ta ce masa, Don girman Allah Asad ka gyara gashin kanka, wannan ba girmanka ba ne. Yanzu idan masu neman auren su Hassana suka zo wajenka suka ganka a haka yaya kenan? Sai ya yi dariya yana shafa kansa yana ce mata, To Ummi, kan ne ya ci kuɗi. Ta wuce tana ce masa, Ga abin karinka can a falona. Ya miƙe ya shiga bathroom ya watso ruwa ya fito. Yau ya shirya kansa cikin ɗanyen bowel sky blue wanda ya masifar yi wa kalar fatar jikinsa kyau. Ya ɗaura hula blue, ya sanya baƙin takalmi, ya ɗaura agogo fari na silba. Ya fesa turare, ya ɗan kaɗa katifarsa saboda ɗakin babu datti a cikinsa. Ya fita ya kullo ƙofar ya yi sashin Ummi. Ya zauna a saman kujerar falon yana mai tsirawa TV idanu. Duk su Ummi suna cikin ɗakin, ya ɗan rage sautin TV tare da kiran Hassana. Ta fito ta tsuguna a gaban shi, Ya Asad ina kwana? Cikin ko-in-kula ya ce mata lafiya, haɗa min black tea. Cike da bin umarni ta ɗauko kwaf ta haɗa masa ta miƙo masa gabansa. Bayan ta sanya teaspoon a ciki. A wane asibitin take aiki? Hassana ta ji amon muryar shi. Wace yaya? Ta jefa masa tambaya domin ba ta gane inda ya dosa ba. Ya ƙara tamke fuskarsa yacce ba za ta kawo masa raini ba ya ce mata, Wannan yarinyar ta jiya. Hassana ta ɗan zaro ido cike da tsoro kar ya yi wa Nur wani abin ta ce, A asibitin Shaka Tafi na nan Gobirawa, amma ba aiki take ba practical ta je yi.
Ya jinjina kai tare da ɗaga mata hannu alamun ta wuce. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana shan tea ɗin. A gurguje ya kammala ya leƙa ya yi wa Ummi sallama ya fice. Wajen motar sa wacce ya tarar ɗaya daga cikin yaran shi na layin ya goge masa ita. Ya buɗe ya shiga, ya kunna bayan ya tashi motar ya zura hannu cikinta. Ya ɗauko kwalin Benson ya ɗauki kara ɗaya ya kunna yana driving yana busa sigarin. Kan titin Sharaɗa kamfanin niƙa ya nufa kai tsaye. A hankali ya gangara da motarsa bakin wani ƙaton baƙin gate wanda aka rubuta Gadanya Rice Company Ltd. Babbar masana'antar sarrafa shinkafar Hausa wacce suke da injinan mayar da ita mai kyau marar ƙuntu. Su kuma saka ta a buhuna su fitar da ita a manyan motoci zuwa kasuwanni da sauran jihohin da ke ƙasar nan. Kamfanin ya yi fice sosai a birnin Kano har ma da sauran jihohi wanda Alhaji Yahaya Gadanya ke jagorancin kamfanin. Ya yi hon masu gadi biyu suka taho a guje suka buɗe masa ƙaton gate ɗin. Ya danna hancin motarsa ciki yana tafe a hankali har ya ƙarasa da motar inda ake fakin ɗin motoci, wanda sauran motocin ma'aikatan wajen suke fakin. Ya jima a cikin motar, kafin ya kashe ya fito waje yana mai rufo murfin ƙofar motar tashi. Tafiya ya soma yi cikin babbar masana'antar sarrafa shinkafar, wacce ta cika da tarin ma'aikata. Ko ta ina tun da ya doso cikin harabar wajen ma'aikatan ke zuba masa gaisuwa. Yana amsawa har ya ƙarasa daidai kwanar da zai hau saman ofishin shugaban masana'antar gaba ɗaya. Da sauri wani farin dattijo wanda tarin wasu ma'aikata ke tsugunne a gabansa suna magana, ya saka murya ya kira sunan shi. "Asad, ba ka gan ni ba ne za ka wuce?" Cikin rashin sakin fuska ya ƙarasa gaban dattijon ya tsuguna tare da furta, "Ranka ya daɗe, barka da safiya." Cikin murmushi dattijon yake amsa wa Asad, yana tambayar shi mutanen gida. A daƙile ya ba shi amsa kafin ya tashi ya wuce ofis ɗin mai girma shugaban kamfani da ke sama. Cikin wata ƙofar gilas ya shige wacce lifta ce manne a jiki, wacce ta kai shi bene mai hawa uku a kamfanin wanda shi ne hawan ƙarshe. Babban katafaren ofis ya nufa bayan ya sauka a liftar, wanda ya ƙarasa gaban ƙofar ofis ɗin ya ja handle ɗin ƙofar ya buɗe, ya shiga cikinta. Wani baƙin magidanci wanda ke zaune a saman kujera ya miƙe da sauri ya saka hannu ya tare Asad, cikin sauri yake furta masa, "Yallaɓai, ka ce kada kowa ya shigo yau domin yana wani aiki ne." Wani wawan kallo Asad ya watsa wa masinjan wanda ya sa shi yin baya. Da sauri ya ba wa Asad hanya wanda ya nufi wata ƙofa mai kyau ya tura ta ya shiga ciki. Babban ofis wanda aka ƙawata shi da wasu irin kujeru na alfarma. Sanyin AC ko ta ina. Tarin takardu a saman teburin ofis ɗin tare da kwamfuta zube. Wani baƙin ƙaƙƙausan mutum zaune a saman kujera zai kai kimanin shekaru 55 a duniya. Idanuwansa sanye da farin siririn gilashi ya kafa wa na'urar kwamfuta idanu, yana latse-latse a cikinta. Tsaye Asad ya tsaya ba tare da ya yi magana ba. Sai da ya kai kusan minti 10 a haka sannan mutumin ya lura da shi. Wanda idanu huɗun da suka yi da Asad ya sanya mutumin saurin daidaita natsuwarsa. Ya haɗa ranshi tamau, yana mai saka hannu ya zare gilashin idanun nashi. "Yaya aka yi marar tarbiyya ka zo kaina ka tsaya don ba ka da ɗa'a?" Mutumin ya faɗa cike da jefa wa Asad wani irin kallo, wanda yake cike da tarin ma'anoni. Wani irin murmushi Asad ya sauke a saman fuskar shi. Ya ɗan shafo gemun shi da hannun shi sannan ya dubi mutumin. "Daddy, ba wannan ne ya kawo ni ba, domin na saba da jin mugun furucin da ya fi haka a kaina daga wajenka. Na zo ne a kan zancen albashin ma'aikata wanda har yanzu babu wani bayani, wanda ka san rashin biyan su kuɗi shi ne zai sa wasu kamfaninnikan su fara farautar ma'aikatanmu." Ya ɗan huta sannan ya ci gaba da cewa, "Kowa ya san wannan kamfani ya yi fice a wannan jiha har ma da sauran jihohi. Sabida haka babban abin kunya ne mutane su soma fahimtar a 'yan shekarun nan ba a biyan ma'aikatan kamfanin albashinsu, wanda ya kasance haƙƙinsu ne, duk da yacce ake fitar da kuɗi da shigar da su a cikin wannan masana'anta ko da yaushe.
Ya ƙarasa faɗa yana mai sakin lallausan murmushi. Wani gumi mutumin ya sharce tare da ƙurawa Asad idanu, yana ayyana wasu abubuwa a ransa wanda ya bar wa zuciyar shi. Kafin ya daidaita kansa cikin tsanaki ya ce masa, "Na ji za mu zauna da manyan masana'antar mu tattauna, mai yiwuwa ka san mun ɗan ci bashi ne wancan watan sabida wata shinkafa da aka fitar a wata babbar gona a Kura, to kuɗinmu bai kai ba shi ne muka ranto, sabida mun lura za a samu alheri a kan shinkafar sosai." Ya faɗa wa Asad ɗin cikin halin ko-in-kula. A hankali Asad ya tako gaban mutumin ya dube shi tare da cewa, "Don Allah Alhaji Yahaya a duba lamarin masu nema da guminsu domin su rufa wa kansu asiri." Ya faɗa tare da saurin juyawa ya bar ofis ɗin. Da kallon tsana Alhaji Yahaya ya bi Asad tare da furta, "Wawa ɗan shaye-shaye ɗan iska, duk yacce aka yi yau giya ya sha. Waye zai ɗauki maganarka da muhimmanci?" Sannan ya ci gaba da aikinsa hankalinsa a kwance. Shi kuwa Asad sauka ƙasa ya yi tare da nufar hanyar ofis ɗinsu, wanda yake da matsayin ƙaramin ma'aikaci a cikin kamfanin, ko ma a ce lebura masu shiga cikin injinan sarrafa shinkafa suna fitar da ita, tare da gyaranta zuwa 'yar gwamnati. Tarin ƙananan ma'aikatan na zazzaune a saman kujerunsu, suna hirarsu wacce duk rabi a kan rashin biyan albashin ne, wanda har suna magana a kan za su samu shugaban ƙananan ma'aikata na kamfanin, domin su shigar masa da ƙorafinsu. Sallamar Asad ya sa suka ja bakunansu suka yi shiru. Bai nuna ya ji mai suka ce ba, sannan kuma bai wa kowa magana ba in ban da wannan sallamar da ya yi. Ya nemi kujerar da yake zama mai ɗan teburi ƙarami a gabanta ya zauna, tare da fito da wayarsa yana latsawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga Amerika, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.